Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Maza Gumbar Dutse. Shirin da yake farauto muku maharba, masunta da dukkanin jaruman da suka yi shura ta fannoni daban-daban, ba don komai sai don barin abun koyi da nishaɗantarwa. Kasancewar kowa yakan so ya zama jarumi, sai dai har kullum nakan ce ba kowa ne yake zama jarumin ba. Suna na Zahraddeen Manir Jawajin da zan kasance da ku cikin wannan shiri, wanda kuma a yau cikin wannan rana mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin mazajen da ake dama da su musamman a wannan janibi na farauta, wato Ismaila Baushe Magayakin Magani. Allah Ismaila, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Alhamdulillah, masha Allah.
Ya ruwa?
Alhamdulillah.
Ya daji?
To, daji yana nan.
To masha Allah, masu kallon mu, da yadda Allah Ismaila Magayakin Magani da shi ne za mu ɗau tsawon lokuta muna tattauna da shi musamman kan abin da ya danganci jarumta da ya yi, musamman kasance an kwashe shekara da shekaru ana wannan harka ta farauta tun daga ƙasa Najeriya har zuwa wasu ƙasashen da suke maƙwabtaka da Najeriya. An zazzaga dazuzzuka da dama, an yi gwagwarmaya a jeji ne da waye.
Daidai gwargwado insha Allah.
Da fari, tun da yau shi ne shiri ne na farko, za mu so mu ji Ismaila Magayakin Magani ya aka yi tsinci kansa a fage na farauta.
Haka ne. Insha Allah. To, Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Sirrillah zatillah sifatillah wujudillah af'alillah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salamu qawlan min rabbir rahim wa salamu ayyuhal mujrimun. Wa qadimna ila ma amila min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu lafiya.
Amin amin.
To alhamdulillah, sunana Ismaila Ɗahiru Magayakin Magani ko Magayakin Baka, duk na jihar Kano.
Din na jihar Kano duk kai kaɗai.
Insha Allah.
Allah ya ƙara nisan kwana.
To kusan dai ni haifaffen Gandun Albasa ne, kusan ce kun ga kuna maƙotaka da su nan gidan rediyo da TV. An haife ni ina kyautata zaton kamar 1974 ina kyautata zata. Saboda haka daidai gwargwado na yi karatu na addini kuma na yi karatun boko. To ita harka ta daji takan zo da wani irin abu, ya danganta wani gado zai yi, wani tasowa zai yi ya tsinta. To na gaji harkar harbi. Yauwa, na gaji harkar harbi domin kusan kakannina sun yi. To amma da Allah ya iko daga kaina kuma sai abin ya faso. Saboda haka lokacin da nake yaro na yi amfani da danƙo kafin ta kai ga na ɗauki bindiga har na fara sanin yadda take da ƙa'idojinta da yanayinta da ya za a yi mata har na mata ɗuri, har na gane gejin da zan zuba albarushi, har na gane yadda zan yi na toshiya, har na gane yadda zan zuba 'ya'ya ko na sa datse ko makamantansu. Na yi amfani da danƙo domin shi danƙo wani abu ne mai kusan har yanzu ma dai muna amfani da shi da taƙaice.
Da shi.
Yauwa. To amma na fara danƙo irin su kurecai, hasbiya, abubuwa da makamantansu tun ina yaro kenan. A hankula, a hankula, a hankula har na kai ƙarfin da na fara ɗaukan bindiga.
Har abin ya shige ka.
Tunda ni ban yi amfani da kare ba, sai dai bindiga har dai kawo dai yanzu dai muke damawa da ita insha Allahu.
To masha Allah.
Yauwa.
To misali lokacin da ka fara harkar jeji, daga ina ka fara, daga wane jeji ka fara?
To shi harkar jeji zan iya ba da tarihi a lokacin kusan nan ɗin nan inda muke. Mu a yarintarmu ai mu nan daji ne, nan gidan Rahama.
Inda Rahama ta zama.
Domin ina tunanin yana cikin ƙarƙashin holo ko wanda aka dinga noman gyaɗa a lokutan. To saboda haka muna yara mukan shigo nan. Mu zo mu ɗan yi farauce-faraucenmu na maciji, ɓeraye, gafiya, ɗan abubuwan dai da ya samu. Tun a yarinta kenan.
Eh.
Saboda haka idan da daddare ne in muka fito za mu gamu da gafiya misali, muzurai, wani zubin mukan samu macizan har a daren. Tunda wani macijin yakan yi kiwo da daddare misali. To dai har dai kawo dai yanzu dai Muka tattaɓa dai, tunda a lokacin da nake kwatanta maka nan daji ne matuƙa ma kuwa. Yawwa, tunda a lokacin kaga ana wannan sarrafa katako, tunda mukan kira gidan katako a lokacin.
Gidan katako.
Yawwa, kuma ba mu dai taso mun tsinci dai dalar gyaɗan ba, amma mun tsinci tsibi tsibin yadda take a lokacin.
Yadda dalar gyaɗar take.
Yawwa, shine za mu tsallaka har Trade Fair a lokacin a yarintar mu, duk da wayan mu da komai, domin tarar da wannan. So da haka a lokacin jeji ne, iya nan da zaka shigo ya ishe ka daidai gwargwado ɗan abin da zaka samu na farauta. So da haka idan ka nausa kai yamma daidai inda makabartar Gandu take, akwai tunku a lokutan. Eh, akwai tunku, akwai jimola, duk akwai su a lokutan.
Shi ya siffar tunku da jimolan take?
Shi tunku wato yadda yake yana da siffa mai gashi fatsi-fatsi haka, abin nufi baƙi da kamar jaji-jaji, ba kuma ja can gabaki ɗaya ba. Daga bayansa ina da yarfan ja dogo haka, gashinsa kuma kamar gatsarwa gatsarwa, me gatsarwa gatsarwa, kamar ɗan kacar kacar haka. Yana dogon baki kuma yana da ƙumba kuma ina da kazar kazar. Yana kusan tafiya kansa a sunkuye.
Zai a siffantu Zai yi siffa da wata dabba za a iya siffanta shi da shi.
Eh, misali ya danganta da riƙarsa, domin wani shi ba wai tsayi yake ba, duk ƙafafunsa ƴan duƙu-duƙu ne, amma yakan buɗe ya faɗi ya dogo, jelarsa ta ɗan yi ɗan dogo haka ɗan baza.
Buɗe.
Yana kuma da haƙora kuma yana da kamar kazar-kazar, ka fahimta? Yawwa, kuma ina da ƙumba a waje. Yawwa, to a lokutan akwai shi. Sannan ita kuma shimola tamkar da mage take, sai dai ɗan bambancin ɗan dogon baki haka da take ɗan bambanci.
Amma siffarta irin kamar da mage haka?
Eh, kamar mage yanayinta, yawwa, cimola.
Shimola.
Ita ka ji yanayin siffarta.
Ka san saboda akwai ɗalibai musamman wanda suke karantar harshen Hausa suna bin mu sau da ƙafa.
Yawwa. Sosai ma kuwa, yawwa.
Shi sa da wasu kalmomin da kuke faɗa muke ƙoƙarin.
Tana ɗan ɗishi-ɗishin kamar yanayin ruwan kura. To amma kuma tana da ɗan kamar haske. Misali akwai ɗan ɗishi-ɗishi-ɗishi haka a jikinta.
Amma ka ce girmanta bai fi na mage ba.
Eh, tana ɗan dogon. Eh, ita ma kamar mage, amma wata ta ai ya danganta da riƙa, ai riƙa ne da yanayin yadda suke samun abinci da kuma yadda suke a wajen.
Da riƙarta girmanta, eh.
To ka ji yanayinta. Saboda haka a lokacin akwai su, kaga daga nan idan ka yi yamma, kaga ai yamma za ka fitar da makabartar Gandu. Saboda haka duk akwai su a lokutan, akwai makware, akwai dai abubuwa dai daidai gwargwado da muke samu a wajejen. Tun a yarintan mu kenan. Kafin kuma daga nan Allah ya sa mu a fara sa farauta, mu nausa mu tafi da haka da haka dai har dai mu zo dai inda kake so dai ka tambaya in sha Allahu.
To misali kusan tun a yarinta abu biyu ka taso da shi.
Yawwa. Mhm.
Abu na farko farautar, musamman kuma da harbin.
Haka yake.
Shi harbin lokacin da ka fara shi ka ce da danƙo ka fara.
Da danƙo.
To ya aka kuma ka fara yinsa da bindiga?
Abin da ya faru wato idan har kamar yadda na kamanta maka abu ya kasance da gado, to wani abin zai zo kanka.
Eh.
Kuma idan ya zo kanka, kai kanka za ka tsinci kanka ne, ba za ma ka farga ba sai dai ganka cikin al'amuran. So da a taƙaice dai na mu kusan mun gaji harkar harbi daga kaina dai abin ya faru. Ka fahimta? Lokacin kuma da na yi ƙarfi a cikin abin sai na nemi bindiga. Yauwa, kaga na farko sa ne aka ƙera ta. Saboda haka na nemi ƙarfe mai kyau, na bayar aka tafi da shi wata ƙasa nan ɓangaren Simela Gomo. A nan aka yi min ƙira, da aka yi ƙira na zo da ita, akwai wani baushe da ake ce masa fiya-fiya. Tunda abin da ya sa idan ka yi yawa tsakanin maharba za ka koyi dabaru da yawa. Matuƙar yau aka ce ga ka da bindigar, to duk inda ka shiga za ka koyi dabaru da yawa. Shi ya koya min dakan albarushi. Akwai yadda nake, amma yadda ya koya min abu mai sauƙi sai na fahimta. Shi ya koya min yadda zan haɗa dalma in ɗebe ta yanyan muke ce mata ƴan ƙananan nan ba sare ba. A dai taƙaice in kai ga cikin manyan maharba za ka koyi abubuwa da yawa. To kuma amfanin koyon kowanne a hankula za ka ilmantu da abin da za ka samu a kai. To saboda haka daga nan mukan ɗan fita da shi yawon harbi, nakan fita sai dalilin sabo dai da muka yi da shi. Ka san mu ba wahala mun yi sabo da juna.
An saba da juna, gaskiya ne.
To saboda haka wani zai iya gayyata ka ya ce zo mu tafi yawon harbi. To a nan za ka koyi dabarun wani, shi ma ya koyi naka. Saboda haka dai a taƙaice na farga dai kawai da bindiga a hannuna. Ka ji yadda aka yi.
To kusan a matsayinka na maharbi ɗan gado da kuma mafarauci, kuma za mu ɗau tsawon lokuta muna tattauna da kai musamman tun da bin abin muke a hankula a hankula, saboda na tabbata masu kallon mu tare da sauraron mu in kun biyo mu za ku ji ɗimbin abubuwa na nishaɗantarwa.
Yauwa. Mhm. Haka yake. Haka ne. In sha Allahu. Daki daki. In Allah ya yarda. Eh, tabbas kam.
Ina ganin mu fara da harbi ɗin shi kansa.
To. Mhm.
Lokacin da aka taso kusan bayan ƙuruciya an girma har an kai wani yanayi, shi misali in an ce harbi, menene harbi ko a matsayin ku wanda kuka taso tun iyaye da kakanni aka tarar da?
Mhm. To, yauwa. Shi harbi ai suna ya ɗauka.
Mm. Mm.
Ainihi kafin bindiga ai kaga baka ce.
Baka ce.
Yawwa, kuma ita bakan nan ita kanta dole sai da shirin yinta, domin sai ka gane yadda za ka yi ta, domin za ta iya tsinkewa, za ta iya tankwarewa, za ta iya abubuwa da yawa misali. To a taƙaice mu dai mu ɗauki baka ba, sai dai mukan ɗauki baka abin da ya shafi sha'ani idan mun tafi harkokinmu na fada. Tunda kaga mu a ɓangaren mu na maharba ba ma ɗaukan bindiga, sai dai baka.
Baka.
Yau amma kuma kamar inda in Allah za mu ɗauki bindiga mai amfani da ita, ita ma bakar za mu ɗauka ne, amma ba mu harbi naman daji da baka ba. Ka fahimta ai? To in aka ce harbi, yawon harbi ya bambanta da harkar kare. Shi maharbi ya bambanta. Yawwa, maharbi shi kaɗai zai shirya ya ɗauki jakarsa, ya ɗauki bindigarsa, ya ɗauki ɗan guzurin da Allah ya ƙadarta ya ɗauka. Kuma maharbi baya kaya.
Kamar ya
Abin nufi baya ɗiban kaya da yawa. Yawwa, domin shi idan nan ya gabe masa ba gaba zai yi, in nan ya gabe masa gaba zai yi. Ma'ana harbi a taƙaice dai, idan ka ga abin harbi ka sa bindigar kai komai, ɗagawar da za ka yi kai harbin shine misali ka auni abin da kake so ka harbe shi.
Kake so.
Misali ko da da hannu ka ɗauki dutse in ka jefa za ka ce na harbi, ko da kafa ma misali, sai za ka iya ɗaga ka daki ka harbi mutum ka ce na harbuwa ne.
Ka daki mutum. Harbe shi.
Misali kalli jaki, kalli doki, ai sukan yi harbi. Yawwa, to amma wani abu ne yake fita mai ƙarfi. Ka fahimta ko? Yawwa, fitar ƙarfin abin ai shi ne musabbabin harbin. Yanzu misali sai in shafe ka haka, ba lallai ka samu wani abu ba. Amma misali zan iya sa far wannan ɗan yatsa nan maka ɗal, sai ka ji zafi.
Ɗan yatsa. Zafi tabbas.
Ka fahimta? Mukan yi gori. In zan ɗan shafe ka ta, amma ɗagawa da zan yi ne tal ɗin nan, to wannan yawwa, zafin abin.
Da ƙarfinka. Yanda ka dage da ƙarfinka haka ni ma zan ji abin har ƙwaƙwalwa.
Yawwa, yanzu misali kamar bindiga tana da ban mamaki. Za a ce ah, to ai ba wani abu ne aka ja ita ba, ya aka yi ta taɓa abu. Ka fahimta? To kaga ɗan wannan haɗe-haɗen da za a yi na toka da me da sauransu, kaga iskar, kaga a nan shine harbin.
Harbin.
Misali zafin fitar abun kuma ya danganta da yanayin awon abin da ka zuba na albarushin. Ka fahimta?
Na fahimta.
Yawwa, domin wani zubin idan rana ta ƙwalle, idan muka zuba wannan, tun kaga nakan zuba kamar iya yatsa iyana, kuma zan zuba 'ya'yan mai yawa. Ka fahimta? To ƙarfi ya danga idan kamar da safe ne lokacin da ɗan sanyi sanyi, tun mukan yi duku duku ko cikin dare. To yanayin fitar idan rana ta take sai na rage wannan. So da kaga zafin rana ina gasa cikin ta, so da haka ina ƙara masa, so da haka ƙarfin dai fitar ita abun misali za mu iya kiransa da harbi, ya kasance harbin.
Yana gasa. Harbin.
Yawwa, ka fahimta? Za ka iya samun ko da tsinke ne ka lankwasa shi, wannan bakar da in ka sake zai ɗal, kaga ai fitar.
Tafi a guje.
Yawwa, so da haka za mu kira yi Da harbi.
Harbi. To ita bindigar da kuke amfani da ita, kusan bindiga ce wadda take a gargajiyance.
Ina jin ka. A gargajiyance haka ne.
Ya take da kuma yanayin da za a magantu ta yadda za a ƙara ilmantar da wanda bai taɓa sanin ta ba yanzu?
To Ita bindiga na farko mu dai mukan sa maƙeranta su yi ta.
Su ƙera muku ita.
Sai dai amma mukan ba da cewa ga yadda muke so. Bindiga kala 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 ce. Wata mu ba mu yi amfani da masu adaka ba, kuma kamar irin kakanninmu da iya waɗansu sun yi amfani mai adaka.
Ita yaya take mai adaka?
Eh, akwai kamar janta ake. In ka duba irin fina-finai kamar irin na da, za ka ga irin makamancin irin su.
Irin wasu kaboyi haka.
Yawwa, za a ja ta ƙyas misali.
An ja samanta kamar wata giya.
Yawwa. To so da haka mu dai yanzu abin da muka farga da shi, akwai wacce muke sa mata allura, akwai wacce muke cewa kaf. Abin da ake nufi, akwai ɗan wani abu tsuru daga kan wannan ƙarfen. Ka fahimta ko? Wanda bakar idan ta taho take cakarsa. Ka fahimta? To wani mukan amfani da kaf, mu ɗan lele abu na da kamar abin ashana, mai karce shi, mu lanƙwashe shi. Ka fahimta ko? Ya danganta kowane da irin hikinkimin da yake yi.
Hikima,
Waɗansu ma irin ɗan bindigogin nan na yara, ɗan abin wannan, ɗan abin dai me ake kiransa ne, ɗan abin nan ja dai da ake ta bindiga. To zan akan yanke ɗan bullet ɗin nan a saka.
Kamar bullet.
To ya danganta. To wata ɗan abu ne ake ɗan fiƙe shi mai tsini, sai a saka a sa ashana. Ita ce mai allura. So da haka lokacin da ka sa ka ɗaga wannan baka ka taɓa don yadda ka ƙas, ka fahimta, zai ba da wannan ƙyastin. Ashana za ta haɗu da wani albarushin zai tashi. Ka fahimta? Ƙarfin fitar shi zai fidda wannan zubin albarushi da kai da toshe da kai. Ka fahimta ko? Domin bacin ka zuba albarushi, ka caccaka shi, ka fahimta, sai ka kawo kamar mukan sa kamar kashin awaki ko kashin shanu ko leda, ya danganta.
Shine a mazaunin bullet.
Sai mu ɗan za a sai ɗan kare Dangantaka tsakanin albarushin, shi albarushi ne da muke ƙona shi da su ƙwarya ne, ka fahimta?
Burushin. Mm. Mm.
Su abubuwa dai wanda dai su abin tumfafiya za mu ƙone shi mu harhaɗa a dake misali, ka fahimta?
Mm. Mm. Shine alburushi.
Shine albarushi. Idan aka zuba aka dake shi, ka fahimta?
Mm. Mm.
Ya shiga ciki aka caccake shi. Akwai wani ɗan ƙarfe tsudu, akwai wani ƙarfe kai da muke ce masa warwashi, dogo wanda muke saka mu caccake mu caccake.
Mm. Mm. Ku caccake, eh.
To sai a kawo ɗan kashin awaki sai a ɗan danna shi daga ciki, ka fahimta?
Mm.
In aka danna kaga zai toshe, zai ɗan ba da gab tsakanin albarushin da wannan.
Mm. Alburushin da
To sai mu ɗebo 'ya'yan sai mu zuba.
Mm.
Misali ya danganta in 'yan ƙanana aka zuba su, in kuma datse ne in me sai a zuba. To sai kuma a ɗan kawo 'yan leda ko ɗan wani abu sai a ɗan sa kaɗan, ka fahimta?
Mm. Eh, eh.
To lokacin da wannan ƙyastin ya je ya taɓa wannan abun ashana, ƙarfin abin zai fita.
Mm. Ash zai.
Shi amfanin wannan zai tafi da 'ya'yan a cure sai su kai ga abin da ake nema.
Mm.
Ka fahimta?
Mm.
Saboda haka a taƙaice ita duk bindiga kaga akwai ƙarfe a jikinta na pipe, ya danganta da kuma irin pipe ɗin da mutum yake buƙata.
Mm.
Akwai mai faɗi, akwai mai siriri, misali cikinsa akwai wanda ma ɗan yatsa ne yake shiga.
Mm.
Ka fahimta?
Mm. Eh.
Sannan sai kuma itacen da suke ya danganta kuma da itacen da za a sassaƙa. Ka fahimta? Yawwa, ya danganta don itace nau'i nau'i ne wanda za a yi sassaƙar ƙotar da shi da makamantansu.
Da shi. Mm. To musamman alburushin da kuke magana, na san ba za a rasa shi kala kala ba ne.
To ka ji yadda yake. Mhm. Eh.
Ya danganta da yanayin ma'ana dabbar da ake so za a harba.
Eh.
Wani ƙarfin dabbar za ka ga dole wani abun ne zai iya nakasar da ita, wani kuma ya danganta.
Haka ne. Mhm.
Ya yanayin shi alburushin yake?
Albarushi ɗaya ne, sai dai ya danganta da daka.
Guda ɗaya ne tallantak. Mm.
Ko irin na bature da yake bambanci da namu, ai shi can inji ne zai niƙe musu ya gyara shi, amma duk iri ɗaya ne.
Mm. Mm.
Ka fahimta ko?
Ok, na fahimta, na fahimta.
Ya danganta kawai da iya yadda kai ka koyi zubin.
Mm.
Kamar yadda na gaya maka idan rana ta yi zai ƙara ƙarfi, ya danganta da daka.
Mm. Zai ƙara ƙarfi. Mm.
Ka fahimta? A lokacin da nake dakan alburushi, ɗan turmin da nake daka ɗan ƙarami ne ya raina shi, amma abin zai baka mamaki.
Mm.
Idan na daka shi, idan muka daka shi muka gyara shi muka ajiye shi, ya ɗan sha iska za mu ƙyasta masa ashana.
Mm. Mm.
Kana ƙyasta ashanar idan ya je jikinta zai ashanar wutar za ta dawo maka take.
Shi kenan zai tashi. Mm.
To tun yana ɗanye ɗanye muke gane ƙarfinsa. So da ka gane alburushin da za a daka da za a yi harbi da shi.
Mm.
Ina da bambancin alburushin da kawai wani kawai saboda yana da bindiga ina sha'awa harbi. Yanzu kamar misali muke harkar harbi ba kowane alburushi za mu je mu karɓa mai amfani da shi ba.
Mm.
Domin me? Gudun me zai wakana a kai.
Mm.
Akwai inda za ka ga nama yanzu misali kamar da kake magana za ka iya ganin naman da za ka harba. Ka fahimta?
Mm.
Ka ɗaga kuma alburushin ya ƙi tashi. Ya danganta ko ina da danshi ko kuma a wajen haɗe-haɗen ba a yi haɗin da ya kamata ba. Akwai kuskure. Sannan dangantakar da naman da za a harba ya danganta mukan yi datse.
Mm. Mm. Shi ne.
Ka fahimta? Akan sa kwatafil, akan samu rodi a daddatsa shi, mukan samu noti noti duk ya danganta.
Mm. Mm. Mm.
To amma kuma shi ya danganta da irin ƙarfen naka domin wani ƙarfen naka in bai da kyau idan aka sa wannan datsan, ka fahimta ko, zai tsaga ƙarfen a samu matsala.
Mm. Ya tsaga ƙarfen. Mm.
Ko kuma idan bindigar ta toshe ta dawo ta baya.
Ta dawo kai kanka mai harba.
Ta fito wannan tsudin ya fita ƙwarai ko ana samun matsaloli makamantan irin wannan.
Mm.
Sai dai fatan mu dai kullum muna addu'a Allah subhanahu wataala ya kare mu da dukkan abokanan sana'ar mu.
Mm. Abubuwan. Mm.
Yawwa. Sannan kuma shi naman da za a harba ya danganta da irin naman. Yanzu misali kamar a ce kaga zomo misali kaga ai wani ma zai iya sa masa ko da ɗan rodi ne yankakke.
Mm.
Dalili wani ya fi son in yi masa duka ɗaya faɗi. Yanzu misali akwai yanzu misali shaho kaga dai shaho ai ba wani abu ne mai girma ba.
Mm.
A lokacin da muke abin yadda ya kamata idan ɗan akwai zubin da zan yi in harbe shi kuma bai mutu ba wallahi.
Shi shaho.
Sosai ma kuwa.
Saboda?
‘Ya'yan boris ɗin za su ɗan shiga jikinsa kaɗan. Ka fahimta ko?
Mm. Mm.
Kuma ba zai mutu ba har sai in saka shi a jakata in taho da shi.
In ka ga dama ma za ka iya kiwata shi.
Yawwa, yawwa, yawanci bai fiye da tsawon rai ba saboda yana da zuciya a wannan ɓangaren.
Shi shaho.
Yawwa, ka fahimta.
Mm. Mm.
Kuma kaga ya danganta da hannu saboda akwai hannu. Abin da ake nufi shi kansa harbin ai wani ba harbin hannu.
Mm.
Yawwa, akwai abin da muke cewa kamar wankin hannu. Ka fahimta ai.
Mm.
Yawwa, saboda wani harbin in kaga an yi shi ma ai dole zai baka mamaki. Yawwa.
Ta ya aka yi aka yi shi?
Yau yanzu misali in ka duba da Turawa suke bindigogin su ai da bambanci. Me bambanci? Za ga akwai abubuwan da suke aunawa sai sun ɗauko nisan dabbar sun kawo ta kusa kuma sannan abubuwan da suke sakawa za ka ga da bambanci.
Mm. Wanda za a zuƙo shi zuwa kusa. Mm. Mm.
Wannan shi zai kashe wannan naman wannan to amma sai ka kalli mu kuma irin mutanen mu al'adun mu ya ake kuma ake kashe irin wannan naman, ka san akwai wani abu a ƙasa. Yawwa, ka fahimta.
Mm.
Kuma dai bindiga da irin tamu za ga ita ba ta da wani abin hangen nesa.
Mm.
Yau to saboda haka shi harka harbi gaskiya gado ne ake yi.
Mm.
Amma wani idan ya biye biyayya yadda ya kamata ibi iyaye ko ibi abokanan da itarar Ka fahimta ko? Irin manyan mutane yi musu domin ladabi ne.
Mm.
Ladabi ne. In aka ce da kai yi kaza, wallahi na taɓa fita yawan harbi, tunda ne harbi ɗaya a ga wallahi ban kuma ba. Ya ƙi har kwata kwata, duk abin da na harba kuskure ne.
Saboda yanzu ni in na yi ma ladabi zan iya harbi.
So da haka haka muka wuni guda harbin bai yi ba.
Mm. Mm.
Idan ne harbin zan harba, amma wallahi ba zan kashe naman ba. Ina gaya maka wannan. So da kuma ban damu ba.
To me ya faru?
To ai shine ba mamaki harbin farko da nake yi wani ya ji babu daɗi.
Me ya faru? Eh. Eh,
To ai da na gaba ake ganin zurfin ruwa.
ba kai biyayya ba kenan.
Ba zai a ce yau ga ka lokaci guda ka zama gwani ba, ba wai biyayya ba.
Eh, na fahimta. Mm.
In ka shiga harkar gurbin maharba, malam, zaka ga abubuwa da yawa da ƙeta da kuma kyautatawa.
Mm. Mm. Mm.
Yawwa, shi yasa da muka gane idan muka shiga cikin maharba na gaske sai mu ƙi harbin, sai mu ta kuskure.
Mm. Don haka shine zaman lafiyar ku.
Ka fahimta? Iya, shi ne zama. To wani ma ya ce kai yaron nan ya kake tafi babu, wallahi to ni abin na kasa ganewa.
Mm.
Sai ce kai zo zo ka ga yadda za ka yi.
Shikenan sai a baka sirrin abun.
Shi kenan. Wani ma zai ce kai je ka ci gaba da harba.
Amma in ka nuna kai ka iya to sai kuma
Wallahi ka ci gaba da. A'a, to ai ina, ai dugon in ka ji an ce gwani sai dai wani babu shi a gaba. Yawwa, yanzu misali ai da gwanin ake samun wani gwani, haka a tsaya da gwani guda ɗaya ma.
Mm.
Yau za ka a dai harka mu abin da muke kalla, abin da iyayenmu suka nuna mana, mu ajiye alfahari sai mu kai ga cin abin da muke so.
Mm.
Shi yasa alhamdulillah mun tsinci abu. Kuma nakan faɗa in ce na yi harka harbi, na yi farauta, amma mafi harbi na ko shiga jeji na, nakan faɗi in ce ni ba nama ne da ba.
Mm. Me ya dame ka?
Magani. Na sha faɗa. Abin da nake nufi a nan shine in je in gano abin da idan na tashi koma in koma in je in nemo shi.
Mm.
Yawwa.
Tsuntsu biyu kake jifa da dutse ɗaya.
Da dutse ɗaya. Yawwa.
Eh, ko in ce tsuntsu biyu kake harbi.
Domin abin da nake faɗa yawancin duk wanda muke harka da su sun sani, idan muka je a gayya na je na gano gari, in na tashi kuma zan koma ni kaɗai.
Mm.
Ƙwarai ma kuwa insha Allah.
Ba sai ka tafi ayari ba.
Eh, to ai abin da zan tafi kuma ba gayya ce wannan ba.
Mm.
A harka harbi mukan tafi mu biyu ko mu uku. Idan ka ga mun tafi a gayya wannan ta farauta ce general sai mu gayya. Amma yanzu misali a yawon harbi za mu iya raya da kai jawo je yana ya kamata jibi mu shirya mu tafi gari kaza. Shikenan za mu yi sallama da iyalanmu ko za mu shirya za mu komai za mu tafi mu. Shi zan ce maka maharbi da zai je zauna baya guzuri da yawa. Guzurin me za ka yi?
Mm.
Ba ma guzuri. Eh.
To masu kallon mu tare da sauraron mu, shirin Maza Gumbar Dutse ke zo muku kai tsaye daga kafarku mai farin jini Rahama Talabishin da kuma Rahama Radio, da kuma waɗanda suke iya kallon mu kai tsaye ta cikin wannan shiri a shafinmu na sada zumunta na Rahama Radio Facebook da kuma Rahama Talabishin Facebook, da kuma wanda suke kallon mu a YouTube. Muna tattauna ne tare da Ismaila Magayakin Magani, ko in ce Ismaila Baushe. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo cikin yadda Allah za mu ɗora a dakacin. Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Maza Gumbar Dutse, wanda kuma muna tattauna tare da Ismaila Magayakin Magani. Musamman kun ji a matsayinsa na wanda ya taso tun ƙuruciya ya tarar yadda ake harbi, kuma gashi ya mana bayani. Abin da nake son ƙara tambaya shine musamman abin da ya danganci harbin.
To, ina jin ka.
Kusan za a ce akwai na kwari da baka ko?
Mhm.
Akwai na bindiga.
Na bindiga haka ne.
Yawwa. To misali in za a shiga jeji, ku wanne ne ya fi muku?
Mhm. To ai yanzu ma yauwa yanzu dai a taƙaice ai ita bindigar ta danne bakar.
Ko ya danganta? Eh. Eh. Bakar. Mm.
In ka gan mu yanzu da baka misali sai dai kamar yadda na gaya maka za mu ta sha'ani na abin da ya shafi harkar fada.
Mm.
Tunda ka ga a harkar baka ba ma ɗaukan bindiga sai dai kwari da baka.
Sai dai kwari da baka.
Yauwa. So da haka a taƙaice dai a yanzu bindiga ta rinjaya.
Mm. Ta rinjaya.
Yauwa, domin abin da ya sa a yanzun ba kowa ma zai iya ɗaukan baka ya harbi da ita ba gaskiya. Saboda ka ga na farko ita baka tana da waɗansu abubuwa da yawa.
Eh.
Ka ga akwai duk wanda zai harbi da baka dole sai ya san sirrin haɗa dafi.
Saboda abin da dabbar da za ka harba.
Dabbar da za a harba.
Mm.
Ka fahimta ko?
Mm.
Sannan kuma shi dafin nan dafi abu ne mai hatsari. Domin idan har dafin dafi ne, idan yanzu misali a ce a fito da shi nan in muka shaƙa take zai iya kada mu saboda ƙarfinsa.
Mm.
Ka fahimta?
Mm.
To kuma kowanne dafin ya danganta da irin dabbar da za a harba da ita. Saboda haka dai a taƙaice kaga wannan dai an ajiye shi, bindiga ita ta rinjaya. Kuma kamar yadda naka bindigan nan A yanzu ya danganta da irin yadda ka ɗauke ta da kuma irin yadda kake mu'amala da ita, ko kuma a'a, ya danganta da irin maharban da kake mu'amala da su. To amma dai abin da muke kalla farko, tushen riƙe ta tun daga farko, to za ka yi ta koyan waɗansu abubuwa na dabaru na abubuwa na yawon harbi da yawa.
Abubuwa na.
A lokacin kaga ni da nake harbi, kusan na fi saurin harbi a ƙasa. Abin da yake ƙasa ina da saurin harbinsa.
Kamar ya abin da yake ƙasa?
Eh, misali kamar in ga dabba ƙasa, yauwa, in Allah ya yarda ina da saurin harbe ta.
Mm.
Ka fahimta?
Mm. Mm.
To amma yawo da maharba kuma, sannan idan na ga abu misali a nesa, shi wannan da nake gaya maka wani ana ce masa Ya'u Fiya Fiya, ɗan Na'iba ne, maharbi ne.
Mm.
A dalilinsu kuma na koya harbin abu a sama komai nisansa.
Mm.
Ka fahimta?
Mm.
Domin shi haka yake, Allah ya masa wannan. Saboda kamar yadda na gaya maka, ya danganta da bi da ƙasƙantar da kai. Idan ka yadda kai hakan, to za ka koyi abubuwa da yawa.
Abubuwa da yawa.
Yawwa.
Mm.
Sannan ka ga mu mun fara da ƙananan tsuntsaye. Duk mutumin da zai ɗauki bindiga har ya iya hangen kurciya ‘yar ƙarama ya harbe ta daga nesa ta faɗi ba tare da ta fatattake ba. Ka fahimta?
Mm.
Wani zubin har mutum tana faka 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 ɗin nan mu yanka.
Mm.
To a hankula a hankula haka kai ga hasbiya, kaga ai ta fi ta girma.
In ta bi ta girma.
Haka kai ga zomo, haka kai ga gada da makamantansu.
Ya bi shi. Mm.
Ka fahimta? To saboda kaga a hankula a hankula abu yake ƙara hawa.
Mm.
Amma ka gane fa kullum abin da nake nuna, sai kana mu'amala da maharba za ka ƙara koyon dabarun ya za ka yi ka iya.
Mm.
Dan akwai inda in ka harba a jikin dabba tashi za ta yi.
Mm.
Yawwa. Shi yasa mafi yawan harbi kaga ana harbin kamar ƙafar gaba misali. Kaga in ka harbi ƙafar gaba dabba za ta faɗi.
Mm. Mm.
Shi amfanin harbin ba wai kuma a ce wai allanka, a'a, abin da ya danganci kamar daga wajen abin da ya shafi ƙirjinta zuwa gefen maƙogwaronta inda harbin zai ratsa.
Ƙirjinta.
Kaga in ya shiga zai taɓa huhu ko hanta ko wani abu take, kaga ko za ta faɗi ko zuciya.
Mm. Mm. Ko zuciya. Mm. Mm.
Ka fahimta? To wata idan misali ka harbi ƙafar baya za ta iya ja da ƙafar gaba saboda me?
Na fahimta.
Tana da kuzari tsakanin huhunta da hantarta.
Mm.
Ka fahimta?
Wato duk harbin dai da za ku yi sai kun nemi makasa.
Eh, dole sai an nemi makasa.
Mm.
Yawwa, ai sanin makasar shine. Saboda haka ba kowace dabba kawai za ka yi mata wani harbi a wani ɓangaren na jikinta ba.
Mm.
Saboda haka yanayi ne na koyo, yanayi na bin maharba. Matuƙar mutum zai, kamar yadda na gaya maka, zai yi yawo da maharba, zai bar shashinsa da inda zai je, to zai koyi dabaru da yawa na harkar harbi. Shi yasa maganar ma misali a ce wani lokaci guda wani a shine gwani, a'a, idan kai yawo za ka tarar da maharba kala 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 ga su nan abin sha'awa kuma. Yawwa, wani za ka gani da 'ya'yansa ne ma, wani za ka gani da matarsa.
Mm.
Tunda sana'ar kenan wani.
Mm. Kuma haka tun ta gado ce.
Eh, tun iyaye da gaganni shi za a je a harbi naman, a gyara shi, a yi komai, a je a sai da shi. Ka fahimta?
Na fahimta.
Yawwa, kaga misali kamar mu mun yi farauta wanda mun samu kuɗi a kanta, mun yi farauta kuma ta sha'awa, mun yi farauta ta kawai sai dai mu farauci naman mu zo da shi kawai a ci a raba wa abokanai. To akwai waɗanda a'a, su kawai shine cinsu, shine nomansu, shine komai a dokar daji.
Mm. Tunda da naman da aka je aka farauto zuwa za a sai da shi.
Yawwa, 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 za a sai da shi. Yawwa, saboda kuma kamar yadda kake magana dai, ita bindiga yanzu ita ce dai kan gaba a dukkan wani abu na harbi dai da ake yi, sai dai idan an shiga ɓangaren kamar masu tarko, masu wani abu, tunda dai duk kusan tunda shi farauta ta kasu kashi kamar aƙalla, tunda kaga akwai maharba, kaga akwai wanda zai harkar farauta da bindiga kuma da kare.
Mm. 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 Mm.
Yawwa, amma karen maharbi yakan bambanta da karen mafaraucin da zai masa tsawa ya je kama nama. Me dalili? Domin shi karen maharbi idan yanzu maharbi ya ɗaga bindiga, karen ba zai iyo ba, zai komai ba, zai tsaya cak, zai kalli inda zai harba.
Mm.
Ka fahimta?
Mm.
Yau dan kai kuwa ba zai tashi ya fita ba, ba zai je ba. Amma daga lokacin da ya harbin, to in Allah da ku zai tafi zuwa ga abin da aka harba ya ɗauko ya kawo shi, ya ɗauko ya kawo shi.
Ya je ɗauko ya kama, Ya zama ɗan aiki.
Yawa, in ma bai ƙarasa mutuwa ba zai iya ƙarasa shi.
Mm.
Ka fahimta? Ko kuma inda abu dabba ta faɗi ya maka ƙara ko ya kuka ko ide wani abu na alama, ka je ka tarar da shi ka ɗauka a wajen.
Na fahimta. Mm.
Sannan akwai maharbi wanda a'a, shi daga shi sai bindigarsa, sai kuma abin da yake alfahari da shi daidai gwargwado.
Mm.
Ka fahimta?
Na fahimta.
Yawwa, sannan kuma akwai wanda zai harbi kuma zai tarko.
Mm. Kamar ya tarko?
Tarko misali, tarko kala kala ne a daji, ya danganta kuma da irin wanda misali mutum ya koya.
Mm. Mm. Yake so.
Akwai su nau'i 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 nau'i. Ka fahimta?
Kamar yadda da ake tarkon ɓera ko gafiya haka kuke.
Yawwa. Yawwa, to eh, tarkuna ne kamar duk kusan makamantansu ne, sai dai kawai a tsara bambancin wannan ifi wannan girma.
Mm. Saboda girman dabba shi ma.
Tunda yanzu misali kamar tarkon da zaka kama kurciyu, in ka sa wa zomo sai ka kama shi.
Mm.
So da haka idan ka yi shi mai ƙarfi zai iya kama maka dabba babba.
Mm.
Ka fahimta?
Eh.
To wani maimakon misali a ce kaga kamar da aka kama tsuntsu, ai kaga kebul ne.
Mm.
Sannan daga ƙasa a samu ƙarfe misali a naɗe shi da kaba da sauransu. To sai aka ce kuma wannan za a iya kama gada, kaga ba zai yi ba. Sai dai an yi hikimar a ce duk ya tashi misali kamar kebul da makamantansu.
Kamar mm.
To duk ana yi. Sannan akwai ganjar wanda ake kama mazorai, haka ne kowa ya fi saninsa.
Mm.
To shi ma akwai babban da za a kama, ya kama kura, ka fahimta?
Mm.
Ya kama gada, ya kama dabbobi masu hatsari. To duk akwai waɗannan. Ka fahimta? To saboda haka akwai wanda zai harbi ya tarko, akwai wanda zai farauta ya tarko, akwai wanda a'a shi harbin kawai ya sa ba ruwansa da waɗannan, bindiga kawai.
Na fahimta. Kai wanne ne daga ciki?
Eh, to ka gani abin da nake bindiga ce kawai nake ɗauka, ba na tarko.
Ba ka tarko.
Eh, ba da dai a yarintar mu duk mun gwada waɗannan abubuwa, ba ni da kare.
Kuma kare ma haka ba ruwansa. Mm.
Sai dai yanzu ne dai na samu dai na ajiye a gida.
Amma yawanci ba a cika zuwa da shi ba.
Kaga a ba ba na farauta, ba na farauta dai kwata kwata ma bai fi yan kwanaki ba.
Mm. Mm.
Shi inda ba mu wanda ya san ma ina dai tunda wani kango kawai na jefa ni. Saboda haka ni dai eh ni bindiga ce.
Mm, tunda ba yawanci ba farauta ake zuwa da shi ba.
Yawwa, in dai na tayi na yi nishaɗi, in Allah ya yarda na harbin, to zan ɗauki bindiga ta da jakata, ka fahimta? Da ɗan abin da ya kamata kuma a je a yi. Yawwa.
Yanzu
Idan kuma na so wani zubin sai in ajiye bindiga, sai in ɗauki jaka. Sai dai in ɗauki ɗan magauji kawai na ɗan sassaƙa, na ɗan tono.
Me magauji wannan abun?
A'a, idan na fito da shi yana cikin mashin ɗina.
Mm.
Ɗan abu ne kamar wanda maƙera suke yin sa na ɗan suke masu sassaƙa. To shi muna ɗan sassaƙar bishiya ko wani abu yana da ɗan tsayin ƙarfe, ka fahimta?
Sassaƙa. Mm, na magani. Mm. Mm.
Mukan ɗan yi shi haka mai ƙota mai kyau.
To kasancewar yau rana ce ta farko da za mu yi shimfiɗa, za mu ɗan yi tambaya guda ɗaya sai mu dawo gurinku, musamman akwai labarurruka da yawa in kuka biyo mu, na san Ismail yana da labarurruka da yawa wanda kuma cikin yadda Allah za ku ji daɗin labarurrukan.
Eh, insha Allah haka ne. To insha Allah.
Farkon farautarka me ka fara harba?
Mhm. To farkon farauta ta abin da na fara harba ba zan manta ba shaho ne.
Shaho.
Ƙwarai kuwa da bindiga ta.
Mm.
Kuma a lokacin mun fita
Duk da yake kuma a bayaninka a baya ka ce ka fi jin daɗin harba abin da yake ƙasa.
Eh, to ai to ai ka gane ai zai sauka.
Amma shi gashi na sama ne. Eh.
Yawwa, misali zai abin da ake nufi kamar yawwa yana yana ƙasa na ɗan tazarar kamar a ce ɗan itace ne haka, ba wani mai tsayi ba.
Yana ƙasa ka harbe shi ba a sama ba. Mm, na fahimta. Mm, na fahimta, na fahimta.
Kuma a lokacin da na harbe shi gaskiya abin ya ban sha'awa kuma ya burge ni.
Saboda
Domin a lokacin akwai wani Sani Baushe, Sani ƙanin Bala, tare da shi muka fita.
eh. Eh.
Ka fahimta?
Mm.
Saboda akwai harba, amma wannan harbin shine a lokacin farkon harbi na wanda na yi shi na kuma ji daɗinsa. A taƙaice farkon harbin abin da ni.
Mm.
Saboda haka na tadda shi, ka san shi shaho yana da wani irin wayo da Allah ya masa. Ko daga nesa ka zo idan ya fuskance ka zai tashi, Allah ya masa wannan. Ka fahimta?
Mm.
Kuma shahon nan ka kala kala ne.
Mm.
Wanda na harba muna ce masa kamar dannau, dan za ka ga jikin tsaye dannau.
Dannau. Mm.
Ina da kamar ruwan toka.
Jikinsa.
Ƙirjinsa kamar akwai farfare, yana da ɗan girma. To amma duk wannan girman na gashi ne, in ka fige za ka gan shi ɗan tsot a jikinsa.
Mm. Ɗan tsurut. Mm.
Yawwa. Lokacin da na zo kansa ya gani, amma la Allah ya hana ya tashi.
Bai Mm.
Dan tayin farko ma da na yi harbi da bindigar sai da ta cus bata tashi ba. Ka fahimta?
Mm.
Sannan kuma na ɗaga na yawwa ya tashi, da ya tashin sai ya dawo.
Ya kamata ƙarar wannan abin ya sa ya tashi.
Da idan ya far sai dawo inda yake.
Eh.
Saboda haka ina sa sai na harbe shi. Saboda haka a jikin daidai fuka-fukinsa na harba.
A daidai ina ka harbe shi? Fuka-fukinsa. Don haka fuka-fukin eh.
Yawwa. Yawwa, kuma bai karye ba duk da haka ƙarfen ne shiga jikinsa. Ka fahimta? Bai karye ba fuka-fukin.
Mm.
Yanzu idan misali in muka yi harbin nama, ai za ka ga jikin idan muka duba inda wannan dalmar ta shiga, za a gani wani ai ba wai karyewa ba ne, shigar ce kawai, shigar dalmar ta ɗan taɓa wani guri a jikinsa shikenan sai ya faɗi.
Mm. Da haka ba zai iya motsa ba har.
Yawwa, kuma kamar yadda zan fahimtar da kai a lokacin da ne wannan, ai ba mu ma ci gaba da tambayar ma ina ya kamata mu ko kawai in mun ga nama kawai mu dai mu harba mu zuba masa kawai wuta ko mu ɗebo shi kawai, ai burin mu ya sauka a lokacin kawai.
Mm. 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 Ya sauka. Mm.
Yawwa, so da kamar yadda na gaya maka a hankula za a fahimtar da kai kaza za ka taɓa, kaza za ka taɓa.
Mm.
Ka fahimta? So da haka da shaho na fara, kuma cikin hukuncin Ubangiji inda na ji daɗi da na harba ije dawo.
Na fahimta.
Ka fahimta?
Mm.
Da na yi kuskuren sai ije dawo, sannan kuma na harbe na ɗauka. Yawwa.
To ina ganin masu kallon mu tare da sauraron mu a nan za mu bar Ismaila Magayaƙin Magani, Ismaila Baushe. Mu dawo gare ku kasancewar yau ita ce ranar farko kuma mun ce shimfiɗa za mu.
Insha Allah.
Za mu dawo gurin ku mu ɗan jijji wasu daga cikin saƙonni ko kuma kiran waya musamman. Bara mu ji mai waya na farko. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To da wa muke magana? Sai ka ɗan ɗaga murya.
To,
Hello?
hello?
Sai ka ɗan ɗaga murya, da wa muke magana?
Wannan baya jin mu sosai. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Ja'oji da babban bako na zai kana zai daga unguwar Jayan.
To Malam Nazifu daga Kano.
Na'am, to babu shakka gaskiya na ji shimfiɗar da aka yi a shirin nan, kuma babu shakka na wani abokin sauraron wannan shiri ne.
Masha Allah.
To amma zan iya masa tambaya guda ɗaya, duk da yanzu na ji kai wata tambaya, dama na so wanda ya fara harba.
Eh.
Na ji da shago ya fara.
Da shago ya fara.
Akwai kuma dabba mafi girma da ya kashe, zai iya tunawa yanzu kuma ina ya kashe ta?
To bara.
Jan Allah mai da ku gida lafiya gaba ki ɗaya, Ja'oji.
To amin Nazifi Naji. Kaji.
To, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhamdulillah, ba ma dabba ɗaya ba, na kashe dabbobi da dama. Tunda na kashe magen juda. Kuma magen juda tana da hatsari. Yawwa, tana da hatsari dan tana da zafi da zaka tadda ita a kurmi take za ta yi kanka.
Ita magen juda.
Magen juda.
Girman su ɗaya da mage ko ta fi mage girma?
A'a, ta fi mage. Kuma inda kaga tunku tana da girma, ka fahimta ko? Yawwa, kuma tana da faɗa matuƙa kuwa.
Ta magen juda.
Magen juda. Saboda haka na kashe magen juda, kuma inda na kashe magen juda a Neja ne. Rafin Sarkin Fawa.
Neja State.
Yawwa.
Akwai mutanen Neja suna tare da mu.
Insha Allah.
To wannan ya ce, assalamu, ina muku fatan alkhairi Rahama Radio, Rahama Talabishin, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sako daga Kabiru na Bala daga Wudil. Assalamu alaikum. To da muke magana kuma daga ina?
Daga Kaduna, daga Kaduna, Alhaji Gambo kake magana daga Kaduna.
Alhaji Gambo daga Kaduna.
Alhaji Gambo daga Kaduna.
To Alhaji Gambo daga Kaduna, me tambayar ka?
Dama tambaya ta shi ne.
Eh.
Kamar shi wanda yake harba.
Eh.
Wanda yake ya ce da shago ya fara ko?
Eh, da shago ya fara harba.
Eh. To yanzu shi yanzu kana ganin shi yanzu ya an kamar yanzu in shiga inda kamar irin bauna inda take nan, kana ganin ya zai kwarance a yadda ya saba da ke?
Inda ɓauna take? To bara ya baka amsa.
Me yace?
Alhaji Gambo daga Kaduna. Ai kamar yadda ka fara da shawo, in ka shiga inda ɓauna take.
To Allah na tuba, baka ji tarihin da na gaya maka ba?
Tunda kusan
Ai lokacin da muka fara muna ƙoƙarin yin harbin ne. Kuma duk mutumin da misali kamar yadda nace mukan fara kashe kurciya, ka kashe kurciya, ka ga ƙarama ce, nan gaba zaka ga hasbiya, Nan gaba zaka ga zomo, nan gaba zaka je da su gada da makamantansu.
Hasbiya.
Kuma shi mutumin Kaduna, Allah ya ji kan Alhaji Bala sarkin dawa na Kaduna, akwai lokacin da muka yi farautar rafin sarkin fawa da shi, ya rasu. Ka fahimta ko? Shine sarkin dawa Bala na Kaduna. Saboda haka akwai farautar da muka yi ta rafin sarkin fawa. Dan ba zan manta ba, a lokacin da aka yi wannan farautar, kusan in ce na taɓa ba da tarihi a nan wanda nake ce akwai wani da muke ce masa Baban Zankan, wanda muna tafiya ina ba da labari na taka taɓo. Saboda haka ne ƙasa a ciki sai da aka sa sanda aka ɗauka. Kuma a nan yau na ba da labarin cewa akwai biri, gwaggon biri da na harba, wanda lokacin na kama dutse ma na dawo da baya. Shekarun da ɗan yawa, tun lokacin Alhaji Bala yana da rai ne da.
Wannan ya ce daga Isa Zaki Biam, Benue State, ina muku fatan alkhairi da addu'ar jin daɗin wannan shiri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan shi ma mun ɗauka ya yi shiru ba ma jinsa. Wannan ya ce, salamu, kana zuwa wajen jihar Jigawa farauta ne? Allah ya ƙara ɗaukaka, daga Hamisu Minista Karofi Ɗanbatta.
Lokacin da muka dinga farautar Jigawa tun lokacin Majiya, kaga Majiya tana cikin ƙarƙashin Kano.
Ƙarƙashin Kano.
Saboda haka a lokutan muka dinga wannan farauta zuwa su Babban Dawa, su ne duk ya shiga cikin Jigawa. Wannan a lokacin muna farautar zomo da makamantansu a wajen. Duk mun yi waɗannan a lokutan, amma da jimawa. Sai dai amma idan an ta nishaɗi ce ta gayya mukan je ko dan dai mu wasa ƙafa.
Salamu alaikum.
To mun rasa wannan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To da wa muke magana?
Muhammad Ahmed daga Lokoja.
Muhammad Ahmad daga Lakwaja.
Eh.
To Malam Muhammad, me tambayar ka?
To ina yi wa bako barka da zuwa.
To masha Allah, ina amsa.
Tambaya ta shine na ganin yadda harkokin tsaro ya zamanto a cikin dazuzzukan babu akwai mutane maɓarnata da yawa.
Eh.
Ina son tambayi bako har yanzu suna shiga cikin dazuzzuka? Kuma in har suna shiga ɗin, wani irin taimako mutane irin su za su iya bayarwa wajen harkokin tsaro a ƙasar nan?
To Malam Ahmad Muhammad daga Lakwaja, bara ka ji amsar tambayar ka.
To salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wato tun lokacin da muka tsinci kanmu a wani yanayi na rahin, ba ma haka ba, na ƙaddara da Allah, don duk abin da ya zo gaba abin da zai ce ƙaddara ne idan masifa ce kuma ta shafi ƙasa gabaki ɗaya.
Rashin tsaro. Ƙaddara ce.
To mu duk abin da muka yi mukan yi shi a hukumce, domin misali an nuna mana cewa tunda abu ya zamanto haka a ɗan haƙura da shiga daji.
Da shiga jeji.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma daidai gwargwado abin da ya shafi na taimakawa ana taimakawa, sai dai amma al'amari ne wanda ya shafi idan ba hukuma ta ce zo ba, ba ma shiga abin da ba ma ciki.
Ba shiga.
Yawwa, shine magana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To da muke magana?
Kana magana da Injiniya Umar Balarabe ne daga Birnin Gwari.
Umar Balarabe. Hello?
Daga Birnin Gwari, karamar hukumar Birnin Gwari, jihar Kaduna.
To daga jihar Kaduna, Birnin Gwari, me tambayar ka?
Ina so na tambayi dawa.
To yana jin ka.
Wani abu ne ya fi jin daɗin shi in ya shiga daji? Wani abu ne cikin haushin shi a cikin daji?
Wani abu ne? To wani abu ne ya fi jin daɗinsa, wani abu ne ya fi jin haushinsa idan ya shiga daji?
Eh to abin da na fi jin daɗi idan na shiga daji in samu abin da nake so.
Shi kenan.
Abin kuma na rashin haushi in tarar da ban samu abin da nake so ba.
Baka samu abin da kake so.
Yawwa.
Wannan ya ce Malam Mukutar daga Jos, tambaya ta mi bambancin maharbi da mafarauci, Allah ya ƙara martaba.
Eh. To insha Allahu ai bambanci ma a bayyane yake, domin kamar yadda muke faɗe kullum shi mafarauci wani zubin ba zai shiga jeji ba sai yayi gayya, kuma muka akan raba goro in za a yi farauta. Wane zo, wane zo, sai kaga an yi mota sama da 30. Shi kuma maharbi shi kaɗai ma zai fita, shine bambanci. Ko maharbi lokacin da a gayyar farauta ake ƙoƙarin a dawo gida, magariba ta kawo kai, shi maharbi fa a lokacin fa yake shirya yake shiga fa can wajen fa. Haka ai bambancin ma ai akwai a bayyane yake.
Da yawa.
Yawwa.
Wannan ya ce salam, ni ne jikan lage daga Taraba. Shin menene magauji?
Magauji.
Eh.
Eh to ai sunaye da yawa na abubuwa, ba mamaki a yadda ka san shi ni ba da haka na san shi ba, ko ba haka ba. Suna alhamdulillah ban san wannan abin da ka ambata ba, ban san sunansa a wannan ɓangare ba. Yawwa.
To wannan ya ce salam, ina yi wa babban baƙo barka da zuwa, don Allah ina so in gawurta kamar yadda ka gawurta, daga Hassan Hassan Kurna.
To na farko duk abin da iyayenka suka ce ka yi, abin da suka ce ka bari ka bari, kuma ka yi haƙuri, kuma ka yi ƙoƙari ka dinga ƙoƙarin samun halak durin tsi.
Ya yi biyayya. Eh.
To insha Allahu za ka ma fice ma mu yadda muke in Allah ya yarda. Eh.
To bara mu ƙara ɗauka, ina jin bai fi waya biyu za mu ɗauka ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa sannan ku da program.
Yauwa sannu.
Yau Abubakar daga Bauchi ne.
To Malam Abubakar daga Bauchi.
Yau nace da Allah suna haɗuwa da abubuwan al'ajabi a jeji kamar su aljanu haka ko wasu abubuwa da suke firgita su.
To bara ya baka amsa. Kusan shimfiɗa muka fara yi wai mu ja abin a hankula saboda na san in ka fara ɓallewa da labari.
To insha Allahu in dai zai dinga bin shirin a hankula, in Allah ya yarda zai ji daidai gwargwadon abin da ya faru da ni ko ya faru da wanda muke tare, ko wani abun ma zai faru wanda ɗin kafin mu kawo kai a ce ya faru da wani, ko kuma i faru ma muna tare. Insha Allah hankula in dai da rai da lafiya duk za a tsinci waɗannan insha Allahu.
Za a ji. Salam maza gumbar dutse, muna muku fatan alkhairi tare da sabon baƙonmu na yau.
Menene abin da ya fi bashi tsoro a farauta? Daga Fanna Gana Kaduna.
To, abubuwan da kullum ina faɗa a hirata, ɗan adam baya shiga jeji domin ya tunanin kaza zai faru da shi. Lokacin da abin da zai zo na firgitar ma ba za ka san ya zo ba. Ba wai tsoro ne ba a gamuwa da shi ba, a'a, ka gudu shi ne baya faruwa. Abin da ake nufi, akwai kuma gudun da in ta kama za ka yi shi. Yanzu misali, ai yanzu za ka iya firgita, ai duk tsoro ne. To amma ka tuna lokacin da ka tashi kai ga cikin jejin, ko da yake yanzu aka fara hira, don ba haka ba ina tunanin ai akwai lokacin da ne harbi, na zo ɗaukan naman misali ban gan shi ba, kaga ai duk wannan. Amma dai a hankula dai aka yi haƙuri, inda Allah ya kadarta duk za a zo a waɗannan abubuwa.
Shi sa wai muka bi abin a hankula yanda dai tambayar da muka so a yi iya abin da muka tattauna a ɗan ne wa ƙarin haske.
Yawwa, insha Allah duk akwai irin waɗannan. Yawwa, insha Allah duk dai za a tsinci waɗannan abubuwa insha Allah.
Wannan ya ce salam, barkanku da dare, cau cau sa'a dai. Muna jin daɗin shirye-shiryenku, daga Umar daga Abuja. Wannan ma ya ce salam, ina muku fatan alkhairi, daga Yusuf daga Adamawa Yola. Sai kuma wannan ya ce salam maza gumbar dutse, ina muku fatan alkhairi, daga Yakubu Zubairu Yakubu Ƙaura Kaduna. Sai wannan ma ya ce salam, sunana Kwamar Suleiman Darazo, Bauchi State, ina son a yi min ƙarin bayani akan mazo. To shi ma ka biyo mu insha Allah, musamman ranar da za mu yi magana akan mazo da kuma lokacin ma da ka fara kama mazan.
Insha Allah. Insha Allah, don akwai labarinsa ko a Bauchi.
Salam, barkanku da wannan hira. Don Allah wane babban wane dabba ne wanda aka ce raminsa idan mafarauci zai shiga a wani wuri sai ya yi rubda ciki, wani kuma sai ya yi menene? To saƙon da ban fahimci shi daidai ba. Bara mu ɗau waya na ƙarshe sai mu karkare. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To kai ne mai waya na ƙarshe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To baya jin mu. To ina ganin Ismaila, a nan za mu karkare, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa cikin yadda Allah sai mu ɗora.
To. To Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu da lafiya da nutsuwa.
Amin amin dan girman annabi.
Allah ya ba mu ikon kuma zuwa insha Allah.
Amin. To amin summa amin.
Yawwa.
Masu kallon mu, a madadin bakonmu na yau Ismaila Bauchi Magayakin Magani da dukkanin wanda suka yi ɗawainiya wannan shiri ya zo gare ku, ni da na jagoranci shirin Zaradin Munir Jawuji nake muku fatan alkhairi, sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa da yadda Allah inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri. Nake cewa na bar ku lafiya.
Masha Allah.